Kare min kai, Allah kuma ya bada sa'a.
Amin, amin. Na gode.
Ni nake so a dafa maka.
Eh, burabusko nake so a dafa mu.
Baka san yana da wahala ba. Daga an yi maka sau ɗaya shi kenan, kullum an ce me za a dafa sai ka ce wani burabusko. Baka san wahala ne fa da shi.
Ta ake ɗin cikin iya girkin burabusko ne shi sa. Amma tun ne na baki wahala ko? Ki zaɓi abin da baya baki wahala sai ki girka mu. Ko me kika girka mu ni zan ci.
A'a, ba dai. Kamar da kana sa abin kuma na ƙi maka?
Eh.
Ai dole na maka shi. Duk wahalar da yake bani.
To shikenan. Ƙara salatin ki to.
Amana kanka zan baka. Ka kula min da kanka kamar ina tare da kai.
To shikenan.
Wallahi fita.
Me?
Son ka fita.
Ba ka son fita?
Eh mana.
To haka in ban je na nemo wani abin da za mu ci ba, me za mu ci?
Haka ne, amma ni kam wallahi ba.
Kin ga ke da ki haƙuri ki ci gaba da yi min addu'a, Ubangiji Allah ya bani abin da nake ko?
Haka ne to amma.
Yawwa. Bye bye, sai na dawo.
Allah ya tsare.
Yawa. Labari.
Ina jin ka.
Bawan Allah nan da ya je gidan surukansa. Ya je gaisuwar su ziyara. Sai aka dawo masa fura, aka cika masa fura, na ga miki irin bikin girman nan. Aka sa mai siga. Ya zauna a tsakiyar tsakar gida yana cin abinci. Kin gani? Yana shan furan nan.
Eh.
Kawai sai kanin matarsa sai ya zo wucewa. Ɗan yaro ɗan ƙarami, amma irin yaran ne masu wayan tsiya. Kawai da ya sha furan nan lodi ɗaya, ya sha na biyu. Yana shan na uku, shi kuma yaron ya ɗan zuciya shi ne sai gaishe yana ɗan lashe baki. Sai ya kalle shi, a shege ya ji an cikali cikali.
Kai,
Wallahi tallahi.
Yaron yana da wayo amma.
A irin yaran ne na ga miki masu irin masu kina ganin su masu surutun ɗaya. To irin wannan in wani abu ka je ya je ma sai zai tona masa asiri.
Wallahi.
Wallahi tallahi ina gani.
Ka san wani
Kai. Amma fa yau mun ɗan shawa. Mun ɗan sha aiki. Eh? Wallahi fulawa ce mata ɗan yi mana gaddama, kin san buredi. Muna ji su ba. Wallahi tallahi Allah zai kiyaye kada ya asara.
Sanyi kam sai ka ga
Dan wallahi na gaya miki biredi ne yis ne ɗan yi mana gaddama. Wallahi amma dai mun tattara mun ba yara za su je su ɗan ci kasuwa. Allah ya sa sun.
Ka san me? Ina son da Allah.
Menene Menene kuma? Me? Me faɗi? Kina son
Kaga na iya ban je gidan anti bane, shine nake so don Allah. Ina son na je.
Kaji. Ana zaune kallo, me zaki je ki gidan anti?
Abba ni da Allah.
Yaushe kika je gidan antin nan ne tsakanin da Allah? Eh?
Na jima fa ban ganta ba don Allah.
Ba haihuwa ba. Ba mutuwa ba. Ba biki ba, ba wani abu, kawai ki ce za ki je gidan anti.
Ziyara.
Yaushe za ki je?
Ko gobe ma.
To. Ba matsala. Na yadda ki je. Amma kar ki daɗe. Kina ji na? In kin san fa bana so in ga kina yin nesa nesa da ni, gaskiya ba dan daɗi nake ba. Kin gane? Idan kika je kike wuce awa 1, duk je gaisuwar da za ku yi awa 1 ai ta ishe ki.
Na shiga maƙotanta wai an musu aihuwa ne.
Duk da shiga maƙotan awa 1 ta ishe ki. In kika bata minti 45 kika shiga gidan maƙota kika 15, kin ga awa 1 kenan, sai ki juyo imana. Ai lissafi ake yi.
Kai dai ba ka so na ringa nesa da gida, na rasa me yasa.
To ya za Allah ya bani amana in rinka barki kina nesa da gida. Amana ce baki a wurina. A babu dalili wallahi, dole dole hankali na tashi in na baki.
Sa ai ta yi da ni ana ta ana kulle na a gida.
Kice musu soyayya ce. Wallahi wanda Allah wanda ba a nuna musu soyayya ma ba su iya zama a gidan ba. A to akwai matan da zaki ga kullun yau suna gidan makwabta can, kullun suna kullun fita. Ba daɗi.
Ɗan ƙara so mana.
Barka dai.
Barka dai, ina gajiya.
Lafiya lau.
Ya na ganka a cikin rana, ina za ka?
Zan je wurin aiki na ne.
Wurin aiki? Baka zo in sauke ka mana.
Eh?
Zo in je rage maka.
Ha, Hajiya, na gode. Na gode, Allah saka da alheri.
A'a, ya za ka ce ka gode? Ka zo kawai sauke ka, ba wani abu. Ai ni na niyya.
A kin ga Hajiya, na gode, zan samu mashin wallahi zai kai ni. Ba komai.
A ka kwantar da hankalinka, idan kuma ka ce ba zan kai ka ba to gaskiya sai dai in zauna ni ma a nan. Ni ta zama a nan gurin, ni ma ba inda zan je.
A'udhu billahi min shaitanir. Hajiya, ai ba wani abu ne ba.
To ana ga wanda ya niyya alkhairi, ai bai kamata a ce a hana shi ba ko?
To shikenan.
Ni kam ya sunan ka ne?
Sunana Badamasi.
Badamasi. Suna mai daɗi. A nan unguwar kake?
Eh, cikin can nan ba.
Na ce ina so mu zama abokai.
To abokanai kuma ranki daɗe, kina mace ina namiji, ya za a yi mu zama abokanai?
Ni mai wuya ba haba, ya kake haka sai ka ce baka waye ba? Ai yanzu dan mace da namiji suna abokanai ba wani abu ba ne ba, ko ba gaskiya ba?
To yayi, a ranki nan zan saka ba.
An mun zo inda zaka sauka ɗin?
Eh.
To yanzu nan ɗin da ka ce sauke ka ina ne?
Eh, nan ba ni ina aiki a gidan biredi ne. Eh.
To. Sai yaushe kenan zan ƙara ganin ka?
Ranki daɗe, ai ban sani ba.
Ga kati na nan. Sai ka kira ni.
Insha Allah.
Ina fa sauraron wayarka.
Eh, na gode. Allah saka da alheri.
Sai na ji daga gare ka.
To yayi, ba matsala.
Ke ƙawata? Baki labari. Kin san yau da wani saurayi na haɗu? Ke kin gan shi yaro mai jini. Kin gan shi a tsaye yake. Kai sai na ji duk duniya nan ba wanda nake so in ba wannan yaron. Kin san ma menene? Har kati na ɗauka na bashi.
Kati?
Yes.
Ah, gaskiya wannan ba girma ba ne. Ya za a yi ki ɗauki kati ki bashi? Ba ma shi ya nema ba?
Ha, to ni fa na gani na ce ina so. Na kuma ɗauki kati na na bashi. Jira nake ya kira ni, kuma har yanzu ma bai kira ni ba, ni wallahi tun so nake ji muryarsa.
To kin gani inda kika zo kika samu mistake. Da ma a ce ke ce kika karɓi katin nashi, ba wai ke kika ɗauka kika bashi ba.
Ke wannan ba shi da wani kati, sai dai ko namba waya nan ne ko aka samu matsala da ban karɓi namba wayar shi. Amma kuma na san ai zai kira ni ai ko?
Amma ya dai kai gaye kenan. Akwai wanka akwai komai.
Duk wannan daga baya duk na masa.
To kuma da wannan kuma.
Ke dai ki ba abin da mutum yake so. Ke kin gan shi kuwa?
Ya haɗu.
Ai kina ganin shi zaki ce a lallai kin iya zaɓe.
Well done. Na gode. Kuma ke za ki gyara kayan ki fa.
A sosai ma kuwa. Ban dai tambaye shi ba ko yana da mata ko ba shi da mata, oho wannan shi ya sani.
Ko yana da mata ko ba shi da mata, mu ba abin da ya shafe mu da wannan.
Wallahi babu ruwan mu.
To kin gani? Wannan matsalan shi ne.
Sai inda muka yi da shi.
Tafin hannu.
Kai ƙawata, amma kina bala'i.
Ke? Ai ba sassauci.
Ai shi yasa nake son ki. Ai shi yasa nake son ki. Duk lokacin da na je wani kutukuru ke kawai nake nema. Saboda na san ki akwai inda zaki fito da matsala.
Ce Abokin cin mushe mushe ne ko?
A'a, cewa kai abokin cin mushe. Yawa.
Ina jina.
Idan na samu kuɗi, duk wani babban sto da yake garin nan sai na ɗauki kina kai kin zaɓi abin da yake so.
Kuma ka san turaruka na sun ƙare.
Ko?
Kuma wallahi ina son na sayi wata jaka da na gani a hannun ƙawata.
To ba ki da matsala.
Takalmi. Kuma ka san wani abu? Akwai wani abu da nake so ne. Amma gaskiya ka san gidan yanzu kaɗan ya ɗauki abu.
Bai ɗauka ba. Wai albishirin ki. Idan Allah ya kawo manyan kuɗaɗe kuma. Irin gidan da zan gina, gidan da za mu gina tafkeken gida, three bedroom flat da falika guda biyu ina gaya miki. In Allah ba mu dama mu ɗora gini. Mu ɗora sama, bai ni ba. Wallahi.
Wace falo biyu? Kamar ya, kana nufin kishiya za ka ƙara min kenan? Aure za ka yi?
Ai ko kun ji problem ɗin ku mata. Kuna da matsala, babu hali a ce za a yi gini sai ku ce wai kishiya kishiya, wai aure za a ƙara ko ne. Kin da Allah ci abinci ha.
Magana falo biyu fa kai.
Ma, wani a cikin da fara ki da na ko ya sai kama ɗaya.
A'a.
Sun kin zo da bakin ki sun zo suna fara in bakin sun zo suna falo yanzu ne a
Sa shiga ɗaki, sa shiga uwar ɗaki.
A cikin su shiga wa ɗaki.
Eh, amma falo ɗaya. Falo ɗaya, za shiga uwar ɗaki. Ba komai.
To gaskiya mata kuna da matsala. Inda kin manta ma baki kawo kofi to kike neman da matsala. An bula in sha haka nan.
Ci abinci. Amma magana falo biyun nan babu ita. Ba na so.
A to ni kowa magana falo biyu to ba magana babban gida. Eh to. Ai test ina yin gina. Ko?
Ne?
Test ina yin gina. A ko haka?
Kawai dai.
Wallahi gwara ma su fito ki a gida a gina falukan nan guda biyu.
In ka so wani abu? Da a ce ka samu kuɗi. Ƙaro min wata a gidan da ƙarin ta zama a haka.
Da kishiyar gida.
Eh.
Ko?
Ne? Badamasi. Menene wannan? Na ce me wannan? Wannan.
Kati ne da wata ta bani.
Wata. Ban fahimci abin da kake nufi.
A'a ba wani abu ne ba, na fita ne zan tafi wurin aiki sai ta gani sai ta rage min hanya. Kin gane? Shine ta bani ta ce in kira ta, ni ko kiran na ta ma ban mai ba. Shikenan ba wani abu ne.
Ni fa gaskiya ba na son irin wannan abu. Mu'amalarka da irin waɗannan matan na rantse da Allah. Yanzu ƙawata ga ta na yanzu tuntun tare akwai wanda inna lillahi, ni dai na rantse da girman Allah ba na son irin wannan abu.
To tsaya. Ai ba wani abu ne ya faru. Tambaya ta kika yi kuma na gaya miki menene aka yi. Kin gane? Ba wani abu aka yi ba, ko kiran nan fa ban yi ba kuma na gaya miki daga inda katin nake. Tun da zaki tashi hankali ki ba ni katin.
Amma da baka?
Eh.
Wallahi ya gashi zan ko kuma in je in ƙona shi. In ma na yi ya gashi na san zaka iya hahaɗa shi.
Malam, da Allah tambaya ne. Akwai wani yaro, wani saurayi haka sunansa Badamasi. Ya ce min a nan unguwar yake kuma ko na zo na zo na zo ban gan shi ba, kuma kuka gane shi. Ya ce min a gidan biredi yake.
Gaskiya ba san shi ba. Ki tambaye wancan mutane.
Na tambaye su yanzu ne daga gurin su nake, sun ce ba su gane shi.
Wallahi ban sani ba. Wani ya tambaya.
To, me yake faruwa haka?
Haba malama. Tun yaushe na ce miki ki zo za mu je mu duba Badamasi ba har yanzu ba ki zo ba. Kullum sai na je gurin da na dinga yawo na dinga bulayi ni kaɗai. Ina neman shi ban gan shi ba. Amma kawai kika tafiya kika zaman ki ba waya ba wani bayani ba komai.
Dole in ji haushin ki. Ai bai kamata ki yi min haka ba. Ina ganin ke ya kamata ki taimaka min mu neme shi tare da ke, amma kuma kin tafi kawai kin yi shiru. Kenan ma matsala ta ma bai dame ki ba kenan, abin da ke so ki nuna min kenan.
Gaskiya ni gaya min wannan maganin, ya za ki ce min matsalan ki bai shafe ni ba? Da matsalan ki bai shafe ni ba, da kin san ni dai ba zan taka kafa na in zo nan ba. Bai ci ki gaya min wannan maganin ba.
To yau kwana nawa yaushe rabon ki da ki zo nan ɗin?
Eh, ba za ki san me yake faruwa ba, saboda ayyuka ne sun min yawa.
Wani irin aiki ne da zai hana ki zuwa inda nake?
Ba za ki gane ba, wallahi ba za ki gane ba. Ke kina zaune da cikin daula kina jin daɗi. Ni kuma baki san ni kuma me nake fama da shi ba. Ni kan dama ni na yi alƙawari na ce miki zan raka ki. Mu taya ki duba shi. Yanzu kuma gani na zo. Sai ki tashi mu je mu duba shi. Ko Allah zai samu dace.
Inda fa na je ma gaba ki sun ce ba su ma san shi ba ma. Na yi ta musu kwatancen su ce su ba su ma gane ma waye ba ma ba da ma ma wanda yake gidan biredi ba. Sun ce su gaba ki ɗaya ba su ma gane shi.
Na asalin manajan gidan biredi ɗin.
Kina son yin sani?
Mu je mu neme shi, shi manajan ɗin.
Ta za mu neme shi to?
Za mu neme shi. Ya zama dole ne mu neme shi.
Amma ɗan unguwa ma suka kasa ganewa sai wani manaja ne na baka san ba mu san wata kamar inda yake aiki a gidan biredin ba.
Manajan nan dole ne zai san shi saboda a ƙarƙashin shi yake aiki. Su kuma yan unguwa fa kawai suna ganin shi yana wucewa ne.
Ni fa ban san gidan biredin ba, kuma shi bai gaya min ga sunan gidan biredin da yake aiki ba. Kawai ce min yana aiki a gidan biredi.
An samu matsala. An samu matsala. Kin ga aka samu matsala.
Kin ga ta ya za a yi mu je mu neme shi? Kin ga ta ya za a yi mu je mu neme shi? Ni bai gaya min ba. Ni bai gaya min sunan wani gidan biredi yake ba.
Amma ya miki kwatance?
Ni fa sauke shi ne a bakin titi na bashi kati kawai, abin da na yi kenan.
To yanzu abin da za a yi kawai tashi za ki yi. Mu je bakin titin nan inda kika ajiye shi, mu je mu bi ƙafa. Awo. Me yake faruwa haka? Na ga kwata-kwata yanayin ki ya riga ya canja. Kuma bayan da na saba ganin ki ba, me yake faruwa haka? Me yake damun ki?
Ba dole ki gani a haka ba. Hankalina ba a kwance yake ba. Kullum ba na samun isasshen bacci. Kullum da abu ɗaya nake tashi, nake na kwanta na tashi duk da abu guda ɗaya. Son mutumin yana so ya zame min illa. Kuma ni inda ma zan gan shi na neme shi na rasa. Saboda inda ma na fara ganin shi ni ban ƙara ganin shi a wannan gurin ba. So na rasa yadda zan yi. Kin ga dole ki gani a haka.
Dama ni na gaya miki. Wallahi kin tafka babban kuskure. Saboda ya za a yi ke da kike son mutum? Eh, a ce ke za ki ɗauki kati ki bashi, ba wai ke za ki karɓi katin shi ba? Ya za ki yi haka? Na gaya miki dama tun farko, wallahi kin tafka babban kuskure. Maybe ma ya je ya jefar ma da katin nan? A'a, maybe ma wani sabgan shi ma yake yi daban. Shi ba ma a ya tuna wai kin ɗauki kati kin bashi ba. Amma kin ga yanzu da ke kika ɗauka, da ke kika karɓa, ba ke kika ɗauka kika bashi ba. Da yanzu kin daɗe da kiran shi, muna kuma ya daidaita. Amma shi bai kira ki ba. Yanzu ni abin da zan iya gaya miki. Shawara ce ta kan hanyar ɗin da kuka haɗu da shi kuma kike ganin shi yana wucewa har kuka haɗu da shi. Tunan ɗin za ki sake komawa ki duba idan Allah ya sa kuma kun haɗu a wajen, saboda ta nan kuka haɗu dole ne sai kin koma can. Idan kika koma can sai ki duba idan Allah ya haɗa ku ko ni tunda ba abin da nake yi, idan kin kira ni ko da yamma hakan nan na gama abin da nake, in kin kira ni zan iya zuwa sai in raka ki mu je mu duba. Idan Allah ya sa an dace kuma shi kenan, amma don kuskure fa kin yi kuskure.
To ni kan yanzu kina ganin cewa idan har muka ce za mu dinga zuwa gurin nan za mu dace kuwa?
In Allah ya yarda za mu gan shi. Ki sa a ranki za ki gan shi.
To shi ke nan kika ce haka hakan za a yi haka yanzu. Dama da misalin ƙarfe 4 zuwa dai 5 haka a wannan lokacin muka haɗu da shi. In ya so ko gobe ne sai mu je mu duba shi. Kun ga yanzu lokaci ya riga ya ƙure.
Yanzu ban gaskiya yamma ya yi. Mu haɗu mu duba shi, in Allah ya yarda ma za mu gani. Dama na gaya miki tun farko bai dace ba ma. Ya za a yi ke ki ɗauki ka ki bashi ba ke za ki karɓa ba?
Madam, is that like a woman glasses or just for the woman or for the men?
They are all for women.
Okay. Anyway. How do you see it? Yeah, I fit it, you know.
You're not serious.
Okay, how much is this?
It's 4,000.
Eh? Chineke, what did you just say?
I said that 4K. I mean 4,000.
This one four, one, two, three, 4,000.
Yes.
Gashi nan a street ana sayar da shi 400. Wai just kamar irin wayan su ne ba su fi 200 ba. Wani ma zai yi sai miki shi 150. What? To wannan is like expensive glass. Za a iya sayan shi for 400, yes.
You are not serious. Just get out.
I'm serious. I'm serious.
I said that you should get lost. Get out.
That was I came for the business and you are sending me out.
I said that you should get out. Just get out. Get lost. Ah, yeah, ka fita.
Assalamu alaikum. Sun da su. Ke gani. Ai na gaya miki.
Gaskiya ta burge ni.
Duk kaya wanda kika sani kaya masu kyau ne. Na gaya miki a nan wurin. Za ki ga abin da yake so. Ba ku zaɓi da turare yanzu.
Ba ka ga wannan jakan nan da nake ta so irin ta Har kala.
Wannan ɗin wannan ko? To. Allah sarki to. Kina so?
Ina so.
A to aje a ɗauke ta amma ba mu kuɗin. Ba matsala eh yayi.
Yayi?
Eh ba ku ne ai.
Amma ina son takalmi na sai.
A duba mana duba. Duba ki gani kuma nan kin ga turaruka ne nan da masu jin na naki ne ko? Eh eh to ai. Turare ba?
Bari in duba.
A turare ne zaɓa miki turare.
To ga wannan.
Yawo.
Irin wannan da ka siya a
Shi ne gashi nan ai gashi nan ai. Wannan yana da daɗi. Yana da daɗi sosai.
Ba damuwa ku bashi.
Eh?
Ka ba kuɗin.
To.
Kamar ya a bar kuɗin dama ka santa ne?
A'a. Okay. Allah sarki ai. Mun taɓa haɗuwa ita ta bani kati ta ce in kira ta. To ban ma samu na kira ta mu wallahi. Sai yanzu na gane ta ai. Sai da dama nake shagon naki. Ha. Me haka?
Ba na son.
Tsaya mu tsaya.
Alhamdulillah. Kun yi shagon naki ai. Asma'u. Ki tsaya mana ina miki magana. Dan Allah dan Allah ki tsaya. Kinga. Kinga. Asma'u. Wai me haka ne? Me haka? Ha. Allah ki saurare ni mu wuce. Me haka ne? Eh? Tun da za a riga an yi abu, shi kin zo sai wani dawo kan kike yi. Matar na ce miki ban san ta ba, ban san ta ba. Kuma gashi abin nan mun ɓoye miki ba. Eh, kin zo sai wani fushi ke an riga an yi abu ya riga ya wuce, ki zo kina taɓa ta ranki are.
Oh.
Ke ba kya ganin irin sauƙin da muka samu eh? Kina kallo kuma kuɗi bata karɓa ba. Wannan abun bai kamata ya faranta miki rai ba, ai ba fushi ya kamata ki ba. Tun ni kin ban san ta ba.
Oh. Haka da ta ranka ɓullo mu? Shi ne hadda cewa wani a bar kuɗi ko? Dama fa ka san matan nan, ita ta baka wannan katin ka ci. Yanzu Ya ba zan yi faɗa ba. Haba. Ka ba san inda take.
Ban gaya miki ba. Na fa gaya miki maganar nan. Na faɗa. Ya kamata maganar nan ta wuce aure ki dan Allah dan Annabi, ni ba na son wannan magana, ki bar ta dan Allah ta wuce dan Allah.
Wallahi ba za ta wuce ba. Kai a gurinka ne za ta wuce, ni a wurina ko wallahi ba za ta wuce ba. Haba. A ido na na kalli abin? Haba.
Asma'u. Asma'u, me haka?